Kai yanzu har za ka iya sa a kore ni daga gurin aiki, ko kuma ka furta da bakinka cewa za ka sa a kore ni?
To ya ba zan gaya ma ba? To me kake so in gaya ma in ba haka ba? Yawwa, saboda a garin nan ba ka da kowa sama da ni. Ka sani. Ni ne cinka shine shanka. Kuma ba wanda ya san ka sai ni. Saboda haka wallahi in daga fita daga harkar yarinyar nan ba, wallahi sai na ci ma mutunci. Tai na fuskanci baka da zuciya. Baka ma san abin da yake ma ciwo ba a rayuwarka. Eh, kai ka yi rashin tunaninka, kana tunanin wannan yarinyar za ta so ka?
Yanzu abu har
Eh, yarinyar da take gaya ma cewa da mota man ta kanka sai ta taka ka, amma saboda baka san me kake baka da tunani, kana da ƙarancin tunani. Ka zo har gurin ta ka ringa jiranta. Wani irin mutum ne kai? Wace irin zuciya ce da kai? Eh, to ni dai na gaya ma, in dai baka fita daga harkar yarinyar nan ba, kan ma ƙara shiga harkata. Kan ma ƙara shiga harkata. Kuma kada ƙara zuwa gidanmu. Kaka ƙara zuwa gidanmu. Kuma wallahi sai na watso maka kayanka da gidanmu. Kuma shago na ƙara zuwa, Allah sai na ci min mutunci. Bari na gaya ma. Tun ina gaya ma a gida, wace irin shawara ce bana baka, in baka shawara a gida, a gurin aiki, in mun zo nan makaranta mu biyu in baka shawara, wani irin cin mutunci ne baka sa an yi mana akan yarinyar nan ba kai ma?
Wai in ta ci min mutunci, ni ta ciwo ko kai ta ciwa?
Tsaya in tambaye ka, yarinyar egol ce? Ba fa egol bace, ba kuma ita ce autar mata ba, ba ita ba kowace mace kyau ba. Kuma ka san ƙarshe in ka ci gaba shiga harkar ta, cin mutunci ne zai biyo baya.
A fili ne kake tare da ni, amma a zuciyata ni kaɗai zan ji zafin abin da za ta yi min. Babu ruwanka, babu abin da ya dame ka.
A'a, ba abin da ban gaya ma ba. Kawai kai sabga ka intawa gidan ma ka ƙara zuwa, kuma wallahi sai na watso maka kayanka wanda suke a gidanmu, kuma wallahi in ka zo shago sai na ci ma mutunci. Ka ji ko? Ka ji na gaya ma ko?
To shine me? Shine me?
To.
Shine me? Allah sarki Afnan. Duk akan santa ne ake min irin wa'annan abubuwa. Ni kuma zuciyata ko kaɗan ba ta yi rawa a kanki ba. Wallahi tallahi na shirya ɗaukar kowane irin abu ne zai zo kaina a kanki. Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Yau.
Me yasa kake bani haƙuri?
Saboda ina son ki, na fi son ko da yaushe ki kasance cikin farin ciki.
Ji nake kamar na biyo ka. Na saba da kai. Na san za ka je ka dawo, amma me yasa na kasa ba wa zuciyata haƙuri? Ta yarda da haka.
Kar ki bari hawaye su zuba a idonki, domin suna taɓa min zuciya.
Ta yaya zan hana idanuna kuka? A halin bani da tabbacin rayuwa da kai har abada.
Insha Allahu za mu kasance tare, domin babu abin da zai raba mu.
Allah ya sa.
Amin.
Wanka wani bacci ma kake yi? Ye. To. Lallai. Baccin me kake ne abokina? Na kana
Ka cuce ni, ka cuce ni wallahi.
To, na cuce ka da me?
Ka dawo da ni duniyar ku wallahi tallahi. Ka san me nake yi?
A'a, kamar ya to a wace duniya kake? Ya zaka ce na dara kai duniyar mu? Ai da mun a duniyar mu kake.
Allah gafara can da Allah tashi ka bani guri. Kawai ku mutum ya zo yana zaune yana rayuwa mai daɗi, ka zo ka wani tashi mutane.
Kuma dan na tashe ka ai ba laifi ba ne. Na kana bacci nace gwaran tashe ka. Ka sani ko da haka karuwa na zo?
Allah zan rufe idona kamar yadda ni abin da nake dan Allah kaina.
To da yadda aka watakila tunanin yarinyar nan kake. Tab, Allah ya sa yarinyar nan dai bata zautar da kai ba.
Wai ina Afnan ne? Na je gidansu muna magana wallahi tallahi.
Wace abu nan din? Tab. Ai tun da na san tun da kana baccin na san watakila kawai dai ya aka yi labari. Tab, Allah mutumi na har ba. Wannan ruwa ne ko lemu?
Ban sani ba.
To. Allah ai abokina na sha hanya wallahi. Kai a yau ɗin nan sai a hankali saboda wani gosu na tara a can.
Allah ka rabu da ni, dan Allah ka rabu da ni.
Ai kuwa ban gama haɗawa ba wallahi.
A to sai ka hanzarta, idan ya zauna masifa sa ni ko kula ko ba zan yi ba.
Wa abokina, ba ka tare min ba.
To me zan ce, me na wani?
Kar ka damu, insha Allah kafin ya zo zan kammala shi. Abin da ma ya ɗan dakatar da ni, na je siyo roban ne ban samu ba, amma an jima in Aminu Action ya buɗe insha Allah zan siyo sai in haɗa ma. Abokina ne?
Ka bari kawai. Allah zan kiyo ka in ka tafi, ba abokin gira ba ku babu abokin nishaɗi.
Kar ka damu, insha Allah kamar yau ne zan dawo.
Ki to Allah ya sa.
Ai muna tare. Ai dududu ba daɗewa zan yi ban Allah da tunda kaga hutun bai da yawa, ni ma ina so ne in je in ga mahaifiyata in dawo insha Allah.
La inna, inna ga yaya.
Na'am. Kai. Sannu da zuwa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kun zo lafiya? Ya abokan karatun naka?
Yaya, sannu da zuwa.
Kai, Allah na gode maka. A'a. Birnin din lafiya?
Na yi ni ina.
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Na same ku lafiya?
Lafiya ƙalau, ya mutan birnin?
Wallahi lafiya lau.
Kowa lafiya?
Wallahi lafiya lau.
Ya abokan karatun?
Wallahi kowa lafiya ina.
Kai, alhamdulillahi. Mun gode Allah. Allah shine abun godiya. A'a.
Inna, dubi yace yaya fari ya kyau ya zawo kamar bature.
Eh, ke birni? Kai, Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode Allah shine abun godiya.
Birni akwai daɗi.
Duk mutan birnin lafiya kowa ko? Mun gode Allah shine abun godiya. To yanzu Ah, ana zancen?
Yaya kayi kyau.
To yanzu sai ka shiga ɗaki ka huta. Idan ka huta kuma ka zo ka ci abinci.
Yaya, gaskiya ni in zaka koma zan bi ka.
Ke matsala ta da ke yarinta har yanzu ba za ki canja ba. Ni da nake karatu kuma kina gani a gidan abokina aka raba ni, to ina zan tafi da ke. Ki yi haƙuri ƙanwata.
Kai ma ka san halin 'yan lelen tawa. Dan ta faɗi haka ai ba wani abun kai mamaki ba ne.
Tana nan dai bata canja ba kenan.
Ga ta nan dai. To yanzu abin da za a yi, ka shiga ka huta ka ci abinci, ka yi wanka ko?
Na gode ina.
Na ji daɗin ganin ka. Alhamdulillahi, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Kai, a alhamdulillahi. Fadima, ki sauri yanzu ki shiga ɗaki ki ɗauko kwano, ki je gidan Ladidi mai alala. Ki karɓo mishi alala.
To inna.
Eh, i sauri maza, ki ce a bashi mai ɗumi, dan zai fi jin daɗin cin sa. Kai, alhamdulillahi. Na gode Allah. Allah shine abin godiya. A'a. Kai, ni yau daɗi ma. Kai.
Inna?
Na'am.
Yaushe rabon da in sha fura gangariya irin wannan?
To tunda Allah ya dawo mana da kai lafiya, ai dole ka sha damun gargajiya.
Lallai kuwa, gaskiya duk wanda ya bar gida gida ya bar shi.
Wannan haka yake.
Ina wuni inna?
Ina gajiya. Ya inna take?
Tana nan lafiya.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Manir,
Na'am inna.
ka gane wannan kuwa?
Wa Indo ko?
Ita ce.
Haka ta girma?
Na zata ba za ka gane ta ba.
Ya karatu?
Alhamdulillah. To, lallai inna girman mace ba wahala.
Eh, girman ƴa mace ba shi da wahala. Sai dai fatanmu Allah ya kawo musu abokan zama na gari.
Amin amin inna.
Sai dai ƙawar taki ba ta nan. Na aike ta gidan Ladi ta karɓo min alala.
To bari in je can in same ta inna.
To shi kenan. To shi kenan. Ki gaida gida. Ki gaida innar taki.
To za ta ji.
Ki gaida gida. Ki gaida gida.
Nake nawa?
Kunne na biyu.
Ƙara biyu ki sha labari.
Na ƙara faɗin.
Indo ce ta ce duk duniya, duk garin nan ba wanda take so sai yaya.
Kai yan nan, a ina kika ji?
Ta taban labari.
Ita da kanta take baki labari?
Eh mana. Dama yace naga ta damu da shi tana min shirarsa akai-akai. Dama da walakin goro a miya. Ta fito ta bayyana min san shi take kamar za ta haɗiye shi.
Kin ga kwa yarinyar nan yan mutunci tana da hankali, sai dai kuma gashi karatu yake.
Za a iya musu baiko. Kin ga in ya gama karatun sai mu sha shagalin mu.
Kin zo da farar dabara ya albarka. Za mu yi musu addu'a abin da ya fi alkhairi Allah ya zaɓa mana.
Amin inna.
Mai gida, ba dai tunanin nan kake ba akan maganin semester ɗin yaron nan. Kash.
Wallahi abin da yake damuna a rai, saboda na san nan da 'yan kwanaki 2 zai iya zuwa ya ce na bashi.
Kash. Kafa ka manta. Komai fa Allah ne mai yansa. Kai kana gani yanzu wannan tunanin da kake shi ne mafita? To ni a gani na, a nawa ganin ba mafita ba ne.
Gaskiya ne.
Akwai tinkiyoyi na a gidan goggo. In Allah ya kai mu gobe dan sa Abba ya je ɗauka ya kai su kasuwa a sayar da shi.
Alhamdulillah. Sai kawai in tashi in je in kwanta.
To dama zan ɗan kama ruwa ne. Yawa.
Ka cancanci kowace irin soyayya, kuma ka cancanci kowace irin ƙauna. Ina son ka. Idan har ban same ka ba, wallahi zan iya haukacewa.
Indo?
Na'am, Maniru.
Lafiya na ga hawa yana zuba a idonki?
Lafiya ƙalau.
Soyayya zana yau da kai munar zuciyata babu kowa sai munar. Ni ma soyayya zana yau da kai munar zuciyata babu kowa sai munar.
Soyayya bana yi da komonin zuciya ta ina da wacce zana ba.
Kasacin zuciyata tun farkon da na ganka, sai na yi nauyin baki munar na so na biyo ka. Samun kiran ka matsayin miji ba shakka, munar ka bani so ne ko ƙauna zan baka. Zan adana ka ko ina ka je zan bi ka.
Lalle kin kwafsa ni munir so ba ni baki.
Soyayyar gaskiya nake gare ka nawa, komai ka ce na yi shi zan yi ba gazawa. Soyayyar gaskiya Allah ne ke haɗawa, ƙaunar ka ta shige jini tana zagawa. Munir na zan mata ka kai mace mintawa.
Soyayya ba na yi da keki ne mu irinki. Zuciya ta tafasa take yi a kullum, na rufe Zuciyar sannan na yarda mu kullum. Rayuwata tana ta canzawa a kullum. Soyayya bani da ku zan ba ku dalilin. Ni zuciyata akwai wacce zana bawa. Nai magana ba ta yin musu ko ta tsaki.
Kai ne wata na dindakan farin ciki na, masoyi zana baka so ka bani ƙauna. Kai ne an gogare da ka zan mai gidana, kuma kai ne jarumi hasken cikin idona. Soyayyar ka tana cikin jini da raina.
A'a san ban buƙatar kalamai abinki.
Ni na zo da sa'a na san ka ɗauki ni mata. Ni zan ma biyayya Munir zana ba ka gata. Rayuwa soyayya ka san ita ce cikonta. Shi yasa nai mata na ni zan ba ka mota. Soyayyar ka tana cikin jini da hanta.
Kina ɓata lokaci zuci ba ni baki. Yan mata burin ko kullum ko dinga burga. Kun san rijiya ba a yin ta sai da guga. Ni ko duk inda na zaga sai na ja zuga. Kun san waƙa takenta dole sai da ganga. Ni dai ko ba go kun zo kuna ta burga. Soyayyar ku babu a raina kar ku yi mamaki.
Ka ƙirƙiro duk wata mugunta da ka sani. Ka koyi duk wani tozarci da ka sani ka yi min. Saboda wannan dama da Allah ya baka, duk duniya babu wanda ya taɓa samun rabinta.
Wallahi Abdullahi ba kai isa ba, da sunana ya wulaƙanta gwanda su yi tarke shi a can. Waye kai da har zaka gaya min wannan magana?
Ba ki kai ba, ba ki isa ba, ba za ki kai ba. Get out!
Amma kai me ka ɗauki mata ne?
Kamar ƙwallo a filin ƙwallo da ɗan ƙwallo ya buga ta inda yake so a lokacin da yake so, haka na ɗauki mace. In buga ta lokacin da nake so a inda nake so. Uban waye ba ku dama ku shigo gidan nan?
Jiya akwai yarinyar da ta zo gidan nan, sunanta Zinatu. Jiya aka samu an tura a kashe ta.
Get out!
Malam, me kake nufi ne? Ban saka ban taɓa ganin ka ba kuma ka zo ka dinga kira mu mutuwa?
Wannan kuɗin fa.
Kaga wannan bayanin da Hajiya ta yi ita ce hanya mafi sauƙi a gare ka. Ka gaggauta zuwa police station ka je ka san yadda za ka yi curɗa-curɗar da za ka mai da wannan laifin kanka. A sako mata ɗanta. Mu daga baya za mu san hikimar da za mu yi. Wani ɗan iskan mara kunyar ɗan sanda ne ya kama yaron?
Don waye shi a cikin jami'an tsaron? Bai san kama kamar da yayi tsaurin da zan iya ɗaukan kowane irin hukunci a kansa ba?
Ba nake jin tsoro duk abin da za a yi.
Dama na daɗe ina tanadin wannan ranar sama da shekara 5 da ta wuce.
Kai, ka san wace mahaifiyata?
Na zo ne magana akan belinsa kafin magana ta tsaya daga yadda take.
Ina son ganin Hajiya Balaraba. In ta isa ta zo ta karɓe shi da kanta.
Sun san wace ce Hajiya Balaraba kuwa?
Eh, sun sani.
Ni banda fa yanzu ka faɗa ma. Wallahi ban san shi ba ne. Ba ka ganin yin hakan ya fara nuna alamun cewa gaskiya ta fara zama da gindinta a ƙasar nan tamu Najeriya?
Gaskiya kuma? To wace gaskiya ce za ta zama da gindinta a wannan ƙasar?
Wannan namba IG ne. Aminin mama ne. Ya ce da abin take buƙata station zai tsaya mata shi.
Amma ke san bai kamata ba mu jaya da Hajiya Balaraba ba. Ko kin manta gargaɗin da ta mana?
Yawwa eh.
Kes ɗin a kulle ki.
Ina faɗa maka ne ka dinga kallon rayuwa a siffa. Siffar da kake kallo da wacce take.
Kotu? Ɗana kuma? Inna ba zai yiwu ba.